Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku karatu mai taken allura ta tono garma, inda wannan malamin izalan wanda ya shahara a kwanakin nan wajen cin mutuncin Shehu Ibrahim Inyass tare da gaya wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya maganganun banza, ya ja wa kansa tonon siriri, ya ja wa Izala, ƙungiyar Izala tonon asiri, inda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya binciko aka gano aka tabbatar da cewa ɗan babban shehun Izala a Najeriya, wato Sheikh Jafar Mahmud Adam, wato shi ɗan nan nasa ya bar musulunci, inda aka samu yaron ɗan Sheikh Jafar dumu-dumu da cin mutuncin Annabi sallallahu da yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da goyon bayan wasu ƙungiyoyin da ba na musulmi ba. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wannan karatu a ji yacce karatu ya kasance. Wato sakamakon wasu maganganu da shi wannan Sheikh Adam Abdallah ya farfaɗa ga Tijjaniya har ya kai ga cewa yana tuhumarsu da wasu tambayoyi guda shida, wanda a cikin tambayoyin har yake cewa wai me isa ba a samun wani wanda yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a cikin Tijjaniya. Ya ce shi yana neman cewa 'yan Tijjaniya su ba shi wannan amsan, sai ga shi dumu-dumu ma ashe cin zarafin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin gidansu. Ba ma iya ɗan Sheikh Jafar Mahmud Adam ba, an samu wasu daga cikin malaman Izala sanannu waɗanda suka yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku dai biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka a ji yacca ta kasance. Kafin mu haɗa ku da malam, in ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like kuma a yi sharing ɗin wannan karatu, a yi sharing ɗinsa zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji, su san halin da ake ciki, don wannan karatu ya kai ga shi wannan malamin ya ji amsar da aka bashi. Sannan muna jira a sai dai Abul Fatai yana jiran shi ma amsar da zai ƙara fitowa da ita. A yi sauraro da kallo.
Ga tambayarsa ta biyu, yan uwa.
Ta farko. Tambaya ta biyu, da Ƙadiriya har Shi'a, ba mu taɓa ji a Kano ɗan Shi'a ya fito ya zagi Annabi ba. Zai dai zagi sahabi, amma ba zai zagi Annabi ba. Da Izala, sunna, ɗariƙar Ƙadiriya, Shi'a, ba a taɓa samun ɗaya daga cikinsu wanda ya fitar ƙaba ya zagi manzan Allah ba a Kano. Amma a Tijjaniya mutum nawa ka samu? Akwai Abdul Inyas wanda ya ce wuyan Annabi ma zai taka. A wace ɗariƙa yake? Ba fa aya ba ne, ba hadisi ba ne, misalai ne wanda waƙi'i ne sun tabbata. So nake mu samu wanda zai rushe su, ya ce mana ba daga nan ɓarnar take ba. A yanzu a Kano, a yanzu recently, muna da wanda Annabi ya kutuntuma ashar kuma batijjane ne, wanda ya zagi Annabi sosai, kuma a Kano yake, yana nan, yana bursu. Daga wace ɗariƙa? To wannan ita ce tambaya ta biyu, me yasa ake samu daga gare ku?
To, alhamdulillah. Mun ji tambayan ɗan aiki sabon yankan rake. Kai gemun ma ana yin sa a nan, amma kai gemu a makogaro. Na taɓa ganin gemu a makogaro in ban da rashin mutunci na bawahabi? Ana gemu a nan, kai kuma kana gemu a makogaro. Wannan irin rashin mutunci ne. Ka zo kawai kana kafirta mutane da jahilci, cewa masu zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu suke. Ba a taɓa samu wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Shi'a ba.
Ba taɓa samun, to muna musu murna, ba taɓa samun wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Qadiriyya ba. Duk wanda aka samu, ba taɓa samun wanda ya zagi annaba Izala ba. Wanda duk aka samu daga cikin su, daga cikin mu, wai mu Tijjanawa yake. To alhamdulillah, ta yadda zaka gane suna faɗan abin da ba su sani ba. Na farko sai mu tambaya, ina ƙariyar Abdul Jabbar? Yau ga ɗan Izala yana itirafi, ashe Abdul Jabbar ba zagin annabi yayi ba. Duk abin da kuke faɗa ɗin nan ƙarya kuke yi, tun da gashi kace ba taɓa samu a Ƙadiriyya ba. Shi kuma Abdul Jabbar yana da'awan kullun shi meye shi, yana da'awan shi ba ƙadiri ne. Da mu da ku muka fito mun yi ittifaki lallai abin da ya ba daidai ba ne, ya zagi manzo Allah. Yau kuma ga wani gauraki kawai ya aje gemu a makogaro, sabon yankan rake, ya fito ya ce oh, ba taba samu ba. To ina Abdul Jabbar, ya matsayinsa? Ɗaya kenan. Na biyu, bayan wannan, ina Malam Mubarak Bala? Kowa ya san wannan kadiyan a wannan ƙasan, kowa ya san kadiyan Mubarak Bala, kowa ya san kadiyan Mubarak Bala. Mubarak Bala wani ne da aka yi wanda babansa basalafe ne, a Kano yake, an sani, kun san daga cikin ku yake. Ya fito ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Kes ɗin yana Kaduna har yanzu ana nan, in ba an sake shi ba ko an sake shi a ɓoye ba mu sani ba. Yana nan. Mubarak Bala ba basalafe ba ne wanda ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun ɓoye shi, kun ɓoye shi, Mubarak Bala. Na biyu, ga 'yar cikin gida yanzu za mu sa muku ku gani. Eh, ɗan Jafaru, Jafar Mahamud Adam, ga ɗansa da ya rasu. Kowa ya ji odiyon da ya dinga yawo, an tura wa Malam Aminu Daurawa, an tura wa wani daga cikin malamai cewa ɗan Jafar ɗin nan ya mutu a mazaunin mulhidi, bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba, yana zagin Allah, yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wannan, amma mu da yake damuwan mu ba mu fito mu aibanta mutane mu ayyara su ba kullum. Amma ku kaga ya ce mu muna zagin annabi, alhali ga dan Jafar. Kun taba jin wani basalafe a Kano ko a Najeriya ya fito ya ce dan Jafar ɗin nan ya mutu a mazaunin mulhidi, arne, mushriki? Gashi, barin baku misali, gashi. Eh, ai gashi, ba a ƙarya kusa da gida. In ma ba a san shi ba, wannan shine, gashi, wannan shine, ga hotonsa, ga babansa Jafar, ga kuma shi yaron, gashi kun ga hotonsa, ga yaron kun ga hotonsa, sunansa Abdulmalik, kwanaki ya hatsari ya mutu, dan Jafar Mahmud Adam ne. Su izalan su suka fito da abin, suka bayyana, suka ce a mushriki ya mutu. Amma ga shaida, ga shaida, kar a ce muna yin kage. Ga shaida, ga rubutunsa daga Twitter, ga ɗaya. Yan uwa, ku taya ni karantawa. Ga shi nan, gashi Malik, gashi nan Malik Jabson sunansa kenan, @MalikJabson. Ga abin da yake faɗa, me yake cewa? Yace, "You guys should know by now that prayers don't work." Yace ya ku mutane, ku sani fa, ya kamata ku gane yanzu addu'o'in da kuke yi ba sa da aiki, ba a karɓan su. Yace you want something, kana buƙatan wani abu, then go out and make it happen. Ka je ka sa wannan abin ya faru. Dan Jafar ne ya faɗa. Manzo Allah ya ce addu'a mulku ibada. Aka samu dan Jafar Mahmud Adam, gashi ya fito ya ce addu'ar ka ba ta aiki. Bari kun ga na ɗaya ko? To mu cire wannan, bayan wannan bari ku gani. Ai ku kuka jawo, mu ba ma taɓa kowa sai in ya taɓa mu. Ga na biyu, jama'ar annabi, gashi nan Malik, @MalikJabson, ya ce, "Thank you Mother Nature for Jose Mourinho, thank you so much." Yana magana akan ƙwallo. Wa yake godewa? Ya ce thank you Mother Nature, wanda ba su yadda da Allah ba. Duk abin da ka gani nature ne yayi, ba Allah ba ne yayi. Gashi kun ga na biyu, to mu je na uku. Duk za mu karanto su, za ka fito ka yi bayani, za ka nuna mana suwaye masu zagin annabi. Ga na uku, ga na uku, @MalikJobson ya ce Jesus, Buddha, Krishna. Ya ce just someone please take this stupid manager away from our club. Ya ce yana kira kenan oh Jesus, ya yadda da Jesus ko Buddha, masu addinin Buddha a ƙasan China da yankin su ɓangaren Japan da sauransu, Krishna Allahn mutanen India. Ya ce gaba ɗaya, ya ce wani daga cikin waɗannan allolin ya cire mana wannan wawan manajan namu daga kulob ɗinmu. Wa yake faɗan wannan? Ɗan Jafar. Alloli nawa? Qul huwallahu ahad kun ga ya rusa ta, amma wannan mai gemu a makogara bai taba fitowa ko so ɗaya ya ce wannan abin ba daidai ba ne. Bayan wannan kun ga wannan, to gashi ga wani, gashi ya ce ɗaya LVG, ban san me LVG din ba. Ya ce for the love of Allah, ya ce for the love of Allah, saboda Allah, Jesus saboda Jesus, Buddha saboda Buddha, Krishna saboda Allahn Indiyawa Krishna. Ya ce even the mother nature please take up Rooney.
Ya ce saboda ko dan ba dan waɗannan allolin ba, ko dan nature, abinda kawai nature, babu mutanen da ba su yadda da Allah ba. To za ku ga yadda ƙarara ya zagi annabin, amma shi wannan mai gemu a makogaran bai taɓa fitowa ba ko? To ba laifi, mu je ga wani, ga wani. Oh, mun karanta wannan. To gashi sai wannan, ina ga kusan daga shi sai na ƙarshe. Gashi @MalikGibson, wannan account ɗinsa ne a Twitter. In za ku lura, ga time, ga date, gashi komai da komai gashi nan a jiki. Ya ce, "Blows my mind how someone will sit there and tell the details what is gonna happen to you when you are die." Ya ce abin da yake rikita shi, yake tayar mai da hankali, wani kawai ya zauna, yana nufin manzo Allah, wani kawai ya zauna ya dinga gaya maka bayanan abin da zai faru da kai in ka mutu. Waye ya yi mana bayanan abin da za su faru da mu in mun mutu? Manzo Allah. Shine yake kiran manzon Allah. Wani ya zauna ya gaya maka bayanan ƙarya da gaskiya, wai ga abin da zai faru da kai in ka mutu. To ku yi haƙuri mu kalli abin nan ɗinsa na ƙarshe, mu kalli abin nan ɗinsa na ƙarshe. Gashi ya gaya maka me ma matsayinsa. Gashi, gashi ya ce gashi nan atheism, atheist, atheism, atheist yana nufin waɗanda ba su yadda da akwai Allah ba, su ne aƙida su ne ake kiranta da atheism. Atheist su kuma waɗanda ba su yadda da Allah ba. Yake cewa, "Need more atheist followers." Ina buƙatan waɗanda ba su yadda da Allah ba su zo, ina buƙatan followers daga cikinsu. Follow me, I follow back. Kai following ɗina, ni ma zan yi following ɗinka back. Waye wannan? Malik Jobson, ɗan Malam Jafar Mahmud Adam. Har odiyan yana nan, yana kwamfuta, na binciko shi ne ban gan shi ba, amma yana nan, na wani wanda ya fito daga cikin salafawan, ya fito yi bayani, ya ce kar fa a sake a yi wa yaron nan sallah, yaron nan ya mutu a arni, yana zagin Allah, yana zagin manzon Allah. Haka Mubarak Bala, babansa waye? Ba salafi. Wannan kuma kudubi, ubansa kudubi ne a wahabiyanci. To yanzu fito ka gaya mana, mu da ku suwaye masu zagin annabi? Sai sa in baka san abu ba, ya kai jahili, ka ba abu a hankali, ka ba abu a hankali. Kar hamiya ta sa ku dinga fitowa kuna faɗan abin da ba daidai ba. In za ka yi magana, kawai ka yi magana ta ilimi, ba magana na shirme ba. In za ku yi magana, ku yi magana na ilimi, ba magana na shirme ba. To ku bar wannan. Bayan mun ɗauki wannan, mu koma cikin Al'uqudud Durriya. Ba sun ce girmama annabi suke yi ba? Wannan zai cewa, wani zai iya cewa ai wannan ƙarya ne, shiryawa aka yi kaza. Alhamdulillah, ga Al'uqudud Durriya, gata, gata. Me Allah ya gaya mana Alqur'ani? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, kullun waɗanda suke saba umarnin manzon Allah, an tusibahum fitnatun, kar musiba ta zo ta riske su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta zo ta mamaye su in ana saba umarnin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi ƙarara, annabi ya ce mana, laisa minna man ladamal hududa wa shaqqal juyuba wa da'a bi da'awal jahiliya. Duk wanda aka mai mutuwa ya kyakkita tufafinsa, ko ya zo yana marin kumatinsa, ko ya zo yana maganganun banza, manzo Allah ya ce wannan mutumin baya tare da mu, ba musulmi ba ne. To bari abin da zai ba ku mamaki, ku ga gashi annabi ya ce in an maka mutuwa kar ka keta tufafi. To bari mu je mu almajiran Ibnu Taymiyya, su kuma me suke faɗa? Ga abin da suka ce: Lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Lisiwahu, wa wani Ibnu Taymiyya ne umarnin da manzon Allah ya ce kar a keke ta tufafi, suka ce lisiwahu, banda Ibnu Taymiyya, wa waninsa ne, tashqiqul juyubi, za a kekketa tufafi, wa inna ma shaqqul juyubi, kekketa tufafin mu lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu, mimma yalzamu, dole sai mun yi. Annabi, ba za mu bi umarninka ba, dole sai mun yi. Wannan magana arnanci ne. Duk wanda ya ga annabi haka sunansa arni kowaye. Gata mu muka faɗa? Ba mu muka faɗa ba cikin littafi. Amma ka zamo gemun ka makogaro, jahilin banza, jahilin wofi, kidahumi, wanda ko karatu baka iya ba, ka zo kana kafarta mutane. Ga abu a cikin gidanka, ga abu a cikin gidanka. Lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. To shikenan, wani zai ce har yanzu baka gamsar da mu ba, muna son ka ba mu hujja cewa malaman salafiya suna zagin manzon Allah. Har yanzu baka gamsu ba? To bari in baka hujja daga bakin su. Ko kun sa akwai malamin da ya fito? Barin sa muku ku ji da kunnen ku, ba wani magana insha Allah. Gashi, eh, gashi.
Tambaya na ɗaya, dan Allah malam, daidai ne Idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Da kike wasu ba sa na ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa baka cewa don Annabi ko albarkar Annabi, saboda shi Annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah tabaraka wa ta'ala.
To madalla, alhamdulillah. Jama'a, na san kun ji muryan wa kuka saurara, muryan Yahaya Haifan. Aka tambaye shi aka ce manzo Allah yana da albarka, ya buɗi baki ya ce Annabi bai da albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Ya ce manzo Allah bai da albarka. Ya faɗi wannan, ya faɗi wannan. Kai bal an samu kun san salafa wanda suka fito don su kare wannan maganan, su fuka fito don su kare cewan Annabi da gaske bai da albarka, iyazan billahi a faɗansu. An same su suka fito suna ƙoƙarin su kare cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske a wajen su bai da albarka, saboda Yahaya Haifan ya faɗa. To dai gashi Yahaya Haifan ne gashi ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a harshen sa ya ce manzo Allah bai da albarka. Akwai zagin da ya wuce wannan? Fito in ka isa, ba gemun ka makogara ba, ko akan hanci gemun ka yake, fito ka ba da ansa, fito ka ba da ansa ma ga mu da kuwaye mai zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga meye bambancin mu? Ni yanzu wannan da na kawo maka kudubi ne cikin kuduban Izala, amma wanda kace ya fito ya zagi manzo Allah, ni in ka zo kace a ɗariƙa waye shi, waye ya san shi? In zaka faɗa ina manya manyan malaman ɗariƙa, ina Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ina Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ina Shehu Mai Hula, ina Shehu Tijjani Yan Mota, ina Shehu Atiku wanda in kai kana kanan kana zaune, ina Khalifa Ishaq Rabiu, Sheikh Khalifa Ishaq Rabiu, ina suke? In ka zo ne yanzu a ce ina irin su Professor Ibrahim Makari, ina irai da ire-irensa. Waɗannan su muke buƙatar ka kawo mana a mazaunin hujja, kamar yanzu yadda muka kawo maka Yahaya Haifan a mazaunin hujja. Jahili kidahumi, allura ta tono garma, za ka sani, za ka gane, sai ka gane baka da wayo. Ba dai Ibn Taymiyya ba ne, za ka sha mamaki. Wannan kunji na ɗaya, batun kunji Yahaya Haifan. So bari ku ji akan batun iyayen Annabi. Su waye suke cewa akwai zagin da ya wuce ka kalli Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ce iyayensa suna wuta? Akwai zagin da ya wuce ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce iyayensa suna wuta? Da kai da uwarka da uwar Ibn Taymiyya da uban Ibn Taymiyya da uwar dan Abdul Wahabi da uban dan Abdul Wahabi da uwar Usaiminu da uban Usaiminu da uwar Albani da uban Albani, duk yan aljanna. Waye mahaifansa za su shiga wuta? Sayyiduna Rasulullahi. Da ku da iyayenku duk, da uwayenku da ubanninku, duk yan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa su shiga wuta. Kai wahabiya, anya wannan addinin ba su fara'u ne na shedan, ambassadors din shedan ba ne ku kuwa? To bari ku ji, bari ku ji, bari in sa muku wani malami Gera ku sha mamakin ma me zai ci. Eh, bari ku sha mamaki. Eh, gashi, bari ku.
Saboda haka Kan'ana yana wuta. To, shin ma muna lalabin Annabi Nuhu, inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba san da tsoho ya ƙare ba. Wasu ca sun kai a bar su kan mashi'a, wasu ka ce sun zo kan fatara ne, tunda sannan ba aiko Annabi ba. Abdullahi ya yi rayu, mahaifin Annabi ya rayu saboda lokacin Annabi bai zama manzon Allah ba, don haka ba a ca.
To yan uwa dai kun ji na. Shin ma muna nan muna lalibe ga annabinmu ba a san yanda kaza, sai ya kira kalman tsoho sai ya jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a san yanda tsoho ya kare ba saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan kalma ya sake wa manzon Allah, sake akan iyayen Annabi. Wannan a gurin Wahabiya duka ba taba mutuncin manzon Allah ba ne, ba zagin Annabi ba ne, wannan yabansa ne da kambama shi da kaunansa. Yaban manzon Allah ne wannan da kambama shi. Ku turo wani wawan yaro wanda bai san me yake yi ba. To a nan ne zan isar da wani sako. Sakon da nake so in isar zuwa ga mai girma Rabiu Musa Kwankwaso. A yanda labari ya zo mana da abin da muka gani a social media, wannan sabon yankan raken baro mai fitowa yana zagin bayin Allah da waliyai da shehunai, yana cin mutuncinsu. An ce ka ɗauki masallaci a yanda labari ya zo mana kuma da abin da muka gani, haka ne ba haka ba ne, Allahu alamu. Amma in haka ne, muna buƙatan a yi gyara. Wannan da ka ɗauka ka ba wa masallaci, Kana kuma fitowa kai ka sani Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, cikin 'yan ɗariƙa, a cikin masoyanka 'yan ɗariƙa su ne za su ciri kashi 70, sai sauran a rabawa wanda duk ba 'yan ɗariƙa ba. Amma masoyanka kashi 70 'yan ɗariƙa ne. Amma ya zama ka ɗauki masallaci ka damƙa wa wannan yaro mai fitowa yana zagin mutane, yana cin mutuncinsu. To mu abin da muke faɗa, ko wannan yaron ya ci gaba da riƙe masallacinka, ko mu ci gaba da wayar wa mutanen mu kai cewan ƙuri'ar ku kar ku ba wa wanda ya ba wa mai zagin malaman ku masallaci, ya kar ku ba wanda ya ba wa mai zagin malaman ku. Wannan shine magana ta Allah. Za mu ci gaba da wannan kiran. Wannan yaron ba mu ce wai sai an ba dan dariƙa masallaci ba, a nemi wani yan izala a cikinsu akwai masu ɗan hankali kaɗan, a nemi wanda yake da ɗan hankali kaɗan a bashi. Amma wannan yaron ya ci gaba da jan masallacin Rabiu Musa Kwankwaso wanda ka gina, kuma ka bashi ya zo a cikin masallacinka a zagi Shehu Tijjani, a zagi Shehu Ibrahim, kuma ka zo ka ce wa yan ɗariƙa ku zaɓe ni, ni naku ne. Wannan akwai rainin hankali. Ba mu yadda da wannan ba, wallahi tallahi ba mu yadda da wannan ba. Za mu fito za mu nuna wa mutanen mu kasu yadda su zaɓe ka akan wannan abin, wallahi sai dai in an gyara. Ba mun ci a bayan ɗariƙa ba, akwai yan izalan a ba wani, amma dai ba wannan daƙiƙi baro wanda yana magana bai ma san me yake yi ba. Wannan shine saƙon da muke isarwa a taƙaice insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan bayan wannan, yan uwa, mu koma ina kankat. Wani zai iya cewa har yanzu bai gamsu da cewa ana zagin manzo Allah, ba su zagin manzo Allah. To bari ku ji ga wanda ubansa shine uban izala, Gumi. In an ce Gumi, ai uban wahabiya a Najeriya kenan kankat ko? To bari ku ji Gumi, dan gidan Gumi, bari ku ji me yake gaya wa Annabi Muhammadu. Kaf cikinsu ɗan izalan ba wanda ya taɓa fitowa yau Ahmadu Gumi raddi, ba wanda ya taɓa fitowa yau Ahmadu Gumi raddi, saboda nasu ne ya zagi Annabi ya ci banza. Idan suna so su kai wa wani hari dan su karya shi, sai su ce ya taɓa Annabi. Ba wai manzo Allah ba ne damuwansu, a'a, su karya mutum. Amma ga nasu ya zagi manzo Allah, sun ja baki sun yi shiru. Bari ku ji Ahmadu Gumi ga sharu.
Ƙarya suke yi, tura yara su je su kisa. Wai me an zagi manzo? Kuna tsammani Allah bai gaya mana za zage shi ba? Allah ya gaya mana. Me Allah ya ce mu yi? Mu yi hankuri. Sai kuma da zagin shi har ya zama fiye da mun zama wurin tauhidi, mun yi ƙasa ma da nasara. Su malaman da muka yi ijma'i cewa wanda zagi annabi ana kashe shi, istataba aw lam yastatub, wannan ijtihad.
To ɗan uwa, ina dai kun ji Gumi, kun ji ɗan gidan Gumi. Kun san akan wa yake magana? Akan Debora, kadiyan Debora, akan shi yake magana. Kun je kun kashe ta akan me? Saboda kun yi hamajiya, kun yi wauta akan wani. Mun mai da kadiyar manzan Allah, har kadiyar manzan Allah ba komai bace, mun mance da tauhidi. Ga tauhidi, yaushe za mu je muna ta Annabi Muhammadu? Haka ya faɗa. Ga tauhidi, yaushe za mu je muna ta Annabi Muhammadu? Gashi. Amma mai gemu a makogara bai taba fitowa ya ce komai ba. Shi dan Gumi ba zagin manzo Allah yi ba. To bari ku ji mafi muni, ga wani zai faɗa ma da bakin sa ya ce annabin dan garinku ne, dan an taba wani, an zagi wani, annabin dan garinku ne. A ciki za ku ji yadda ya sifanta manzo Allah da gumakan da kafirai suke bautawa. Wallahi ayai ya jawo ya sauƙi akan annabi. Bari in danna muku ku ji, gata.
Alaci. To in kana son annabi, risalar zaka so ka tsare ta, ka tsare risalan, baka tsare ba, zaka zo ana wahibbur rasul. Dan gidan garin ku ne?
Inna lillahi.
Dan uwanka ne? Risalar ce ake so a tare. Duk mai son manzon Allah so na gaske zai tsare risalar, domin risalar ce da ita ake yaƙi. Amma da dan ta shine, kaga Abu Talib kafiri mushrik, amma yana son shi domin dan uwan shi ne. Amma sauran fa sun ƙi shi dan me? Dan risalar. To hatta maganan son annabi ba mu san son annabi ba. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Son Allah sai aka mai da shi zuwa kan son annabi.
To dan uwa, ina kun ji. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, san Allah sai aka mai da shi kan san annabi. Da aka yi buɗu baki ya ce annabin ɗan gidanku ne, ɗan garinku ne. Amma in dan ta shi ne, ma'ana in dan da annabi ne ba komai bane. Abin da ake so ka kare risalar. Kun ga daidai maganar su ta cewan ka tona kwata, kwatar da zaka samu lada ya fi annabi a gurin su. Sanda da zaka bige maciji da ita za ta amfane ka ya fi annabi, annabi ba zai amfane ka ba. Manzo Allah a gurin su yanda suke faɗa kamar envelope ne, an turo shi da risala, an turo maka wasiƙa, ka cire wasiƙan sai ka wurgar da envelope ɗin. Ita ce wannan maganan. Gumakan da kafirai suke bautawa, ya ce daidai ne kamar yanzu muke zuwa muna son annabi, yake cewa ka zo kaman kana bautawa manzan Allah ne. Allah ya kamata ka so ba manzan Allah ba. A fito a ce muku makiya manzan Allah ba kwa son annabi, ku ce an muku sharri. A ce muku makiya manzan Allah, ku ce an muku sharri. Gashi gashi dan Gumi ya faɗa, ya ce san Allah an ɗauka an ɗora wa annabi, don haka ku ajiye san da kuke wa manzan Allah. Gashi ɗan garinku ne, ɗan gidanku ne, annabi fa, annabi fa. Amma wannan mai gemu a makogaro duk bai ga wannan abun ba, ya fito yayi wannan magana, yake cewa wai wanda suke zagin annabi su ne Tijjanawa, saboda rashin tsoron Allah irin na Bawahabi. To shikenan, za mu ji me za a ce yanzu. Za mu ji Wahabiyawa, ku sa ido, yan ɗariƙa ku sa ido kaf, ku yi ta bin su, ku nuna musu cewa ga abin da malaman su suka faɗa. Shin da gaske za su so manzan Allah su rusa ɗan gidan Gumi, ko za su ki san manzan Allah su bar ɗan gidan? Na rantse muku da zatin Allah, sun fi son Ahmadu Gumi akan Annabi Muhammadu. Duk ba wahabiye ya fi son Ahmadu ɗan gidan Gumi akan manzan Allah. Wallahi in dai zai gaya wa annabi haka, ku kasa rusa shi, kuma ku fito kuna sare annabi, kuna kai wa masu maulidi hari, wallahi ka fi son Ahmadu Gumi. Tunda dai gashi ba ƙarya aka yi ba, da hoto da murya an danna.